قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rahmatil muhda wan ni'matil muzda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan halka ta shiryarwa ta Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan halka za mu ci gaba da samun tarbiyya daga cikin shiryarwar Alƙur'ani akan ladubba da Allah Maɗaukaki ya karantar da mu wajen mu'amala da manzanmu, manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulih. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku gabatar da maganan wani halitta sama da maganar Allah da manzansa. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah samiyun alim, lallai Allah mai ji ne kuma masani. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu a matsayinmu na mu'minai, a matsayinmu na musulmai, akan cewa kada mu gabatar da maganan wani halitta sama da maganar Allah da manzansa. Bi ma'ana, duk lokacin da Allah ya ce kaza, to babu makawa mu yi riko da maganar Allah. Kuma duk lokacin da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to mu ajiye maganan kowa mu bi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa a cikin ruwayan Imamu Abu Dawud, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitabullah wa sunnati, wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum, na bari a cikin ku, ma in tamassaktum bihima, abin da idan kuka yi riko da su guda biyun nan, lan tadillu abada, har abada ba za ku taba bata ba. Sai ya ce kitabullah wa sunnati, littafin Allah, kaga shiryar Alqur'ani kenan, wa sunnati, da kuma shiryar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzan Allah ce walan yatafarraqa, da Qur'ani da hadisi ba za su taɓa rabuwa da juna ba, hatta yarida alayya alhawd, har sai an bujuro da ku wurin tafki na, shine Alkauthar, wato har zuwa ranar tashin alkiyama Qur'ani na nan. Wato yana nuna shiryar Alqur'ani, duk wanda ya yi riko da shi to zai tsira a duniya kuma zai tsira a lahira. To shi sa Allah maɗaukake ce kada ku gabatar da maganan wani halitta sama da maganar Allah da manzansa. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare sa, yana daga cikin a'lamun nas bi asbabin nuzul. Wata rana ya ce, inni aran nas sayuhlakun, kai ina ganin mutane za su halaka. Aqulu lahum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yaqulun qala Abu Bakr wa Umar. Ina ce musu Allah Maɗaukaki ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma su suna ce min Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya ce kaza. Sai ce man huwa Abubakarin wa Umar? Yan ce waye Sayyidina Abubakar, waye Sayyidina Umar, in an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Nan ba wai ya rena Sayyidina Abubakar ba ne, kuma ba wai ya rena Sayyidina Umar ba ne, yana so ya nuna girmar maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne idan aka zo da maganarsa ba ka bukatan maganar wata halitta, ba ka bukatan maganar wani makhluki, ba ka bukatan maganar wani malami a wurin. Kawai sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi biyayya. Kaga wannan shine ke fassara maka la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasuli, kada ku kuskura ku gabatar da maganar wata halitta sama da maganar Allah da manzansa. Saboda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku yi riko da shi, sannan kuma duk abin da ya hana ku, ku hannu. To kaga wannan a cikin shirya ta Alkur'ani, yan uwa masu albarka, wajibi ne mu gabatar da maganar Allah da manzansa sama da maganar wata halitta. Babu wani makhluki da zai kawo maka magana.
Ka yadda da shi bayan Allah ya ce ko bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi sa a immatul arba'a wannan shine i'tiqadin su, kamar yanda wato Ibnu Taymiyya ya ce: hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.